Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne abu. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Wannan kaman Kabir. Kabir.
Sani, da kai da Salisu, ina son ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji abin da zan gaya muku.
Kai muke sauraro.
Sanin kanku ne, dukanmu 'yan birni ne, ba mu saba rayuwar ƙauye ba. Don haka gonar da baba ya bar mana ba za mu iya noma ta ba.
Kamar ya ba za mu iya noma ta ba, me zai hana?
Bara dai ka tambaye shi.
Ba wani kauce-kauce, ni ba ni da ra'ayin noma. Don haka a je a sai da gonar nan a raba kuɗi, kowa ya nemi sana'a, shi ne kawai ya fi.
Dama yaya Awal, na san abin da ke ranka kenan. Tun da kaga an zo batun gonan nan ka tada hankalinka sai mun rabu da ita. To a wannan karan ba wanda ya isa ya samu rabu da wannan gonar tamu.
Sani, abin da nake so ku gane, mu fa ba mu san komai a fannin gona ba. Don haka idan ba mu sai da gonar nan ba, wahalan banza za mu sha, ba abin da za mu samu.
Amma dai ka karanta wasiyar da baba ya bar mana ko? Cewa yayi mu noma ta, bai ce mu siyar da ita ba. Ko ba haka ya rubuta ba?
Eh, amma dai ka san sanin kanka ne, mu dai ba mu iya noma ba. Ta yaya za mu sa kanmu akan abin da ba mu iya ba?
Sai mu je a koya mana. Su ma waɗanda suke noman nan zuwa suka yi a koya musu. Ko ba haka ba ne, Salisu?
Ƙwarai ma kuwa, to me ma wani abun wahala a cikin noma bayan tun muna makaranta ake koya mana?
Ka ji shirmen banza. An gaya ma noman da ake a makaranta irin shi ne ake a gona? Ya kamata ku zo mu haɗa kai a sai da gonan nan, mu samu kuɗin da za mu yi kasuwanci.
Gaskiya ban yadda ba. Sai dai a yi ƙuri'a. Idan mutum biyu suka rinjaye a sai da gonar, shikenan. Idan kuma mutum biyu ne suka rinjaye kar a sai da gonar nan, to gaskiya ba za a siyar ba. Saboda haka ni ban yadda a sai da gonar nan ba.
Ni ma ban goyi bayan a sai da gona ba.
Ka gani? Sai dai ka yi haƙuri ya yi Salisu, mun rinjaye ka.
Ban gane ba za a raba ba. Kun ma isa? Za ku yi min iko da kayana ne? Eh? Idan ba za ku yarda a sayar ba, ya zama dole a raba a bani nawa.
Yaya Awal, ba za mu barka ka halaka ba. Domin duk wanda ya bijirewa maganar iyaye, to tabbas ba zai ga daidai ba. Saboda maganar iyaye ba a bar wasa ba ce.
Sani, ni fa ba zan yi noma ba fa. Kun ga wannan wasiyar da baba ya bari? Gaskiya ni bana ci. Idan ba za ku yarda a sayar a raba kuɗin ba, to ya zama dole ku bani haƙƙina.
Manaja, amma da gaske
Uncle Kabir ka gani a garin nan?
Ƙwarai kuwa. Ni na ga Uncle Kabir da ido na ƙuru-ƙuru a garin nan. Lokacin ya taho to dogon titi, ni kuma na wuce shi yana shan kwana. Na ɗauka ma miƙa zai, ni kuma kawai na ƙara gaba. Amma na gan shi da ido na ƙuru-ƙuru a garin nan.
Kai. To amma ta ya za a yi Uncle Kabir ya san da cewa 'yan sanda suna neman sa wanted? Har yana da mindset ɗin da zai iya shigowa garin nan ya ci gaba da rayuwa. Kai. Gaskiya sai dai in wani ka gani mai kama da shi, ba dai shi ba.
Accountant, ni tabbatar maka da cewa na ga Uncle Kabir. Ka san shi mai wayo a koyaushe idan ya yi wata ɓarna yakan yi ƙoƙari in ya ga ana neman sa ta ko'ina ya gudu ya bar inda yake. Amma idan ya ga kamar maganar ta yi nisa, zai iya dawowa don ya yaudari hukumar 'yan sanda su ta baya garin, ba su san yana garin ba, domin ya cimma wata manufa a tattare da shi.
A to gaskiya wannan labari ya mun daɗi. Sakamakon in Allah ya yarda dukkan su ƙudurinsu ya zo ƙarshe. Dan in an same shi dukkan su wanda suke da sa hannu a cikin salwanta wannan kamfanin.
Sosai ma
Allah ya yarda za su shigo hannu.
Sosai ma da gaske. Shi yasa ma yanzu nake so in garzaya in tafi gidan mai girma MD in gaya musu fa halin da ake ciki. Na ga Uncle Kabir da idona. Ya yi sauri ya kira jami'an tsaro a sanar da su domin a sauran ɗaukan matakin da ya kamata a ɗauka tun kafin wani lokacin.
Insha Allah lokacin wanda kudirin su ya zo ƙarshe in Allah ya yarda.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Wane ne?
Ni ne.
Allahu akbar. Ni da kuɗi.
Ina jin muryar na ce wannan kamar Malam Bala.
Ni ne.
Malam Bala.
Warda.
Barka da barka.
Kana nan?
Muna nan wallahi.
Allahu akbar.
Yaushe ka zo gida?
Ai mun kana yiwa nan ai yanzu.
Ah, alhamdulillah. Ina abokin aikin naka Dan Jummai?
Yana cikin wajen mai gida. Ai ka san da yake shi koko da girki ya iya.
Ah, yana masu- Masha Allah.
Mu kuma muna nan mun da ƙofa.
To madalla. Na buga murna.
Barka da zuwa. A fito lafiya. A fito lafiya.
Aha.
Ai shi Dan Juma da yake shi ɗabi'ar ta mata da kullum yana kicin ai. Mu muna nan da mun ji dugu kuma ɗauko kayan aiki. Allahu akbar.
Yallaɓai, barka da asuba.
Yawwa, barka Ɗan Juma. Yau ba fita sana'a ba ne?
Eh yallaɓai, ban fita ba sai da yamma. Bari ne sai da yamma in je.
To masha Allah, ana dai ɗan samu ko?
Ah, alhamdulillah. Ai ana samu daidai bakin gwargwado, babu abin da za mu ce Allah sai godiya.
To masha Allah, masha Allah.
Yallaɓai, ai yau haɗin shayin na daban ne. Daban ne maka shi saboda na saka maka shi, na saka ma na'ana, na saka maka argargai da sauran kayan haɗi domin na san ka ce ba ka jin daɗi. To shi yasa ne maka wannan haɗin. In ka sha insha Allah garau za ka ji ka. Masha Allah.
Wai Ɗan Juma, a ina kake samo irin wannan haɗin ne Ɗan Juma? Ko kai tallan maganin gargajiya ne?
A yallaɓai, ai ban yi sana'ar maganin gargajiya ba. Kawai na daɗe a harkar kuku ne. To shi yasa sai na ƙware irin saboda aikin da na gidan Laraba da sauransu, to sai na san irin waɗannan abubuwan haɗe-haɗe. Eh,
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Ah, manaja.
Na'am, labasa.
Sannu da zuwa manaja.
Ɗan Juma.
Eh, sannu da zuwa.
Barka da warhaka.
Eh, sannu da zuwa.
Manaja, ya aikin?
Alhamdulillah ranka ya daɗe. Ya fama?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara fa asiri. Allah.
Ah, manaja, ya ai kake, ya aikin?
Alhamdulillah ranka ya daɗe. Ai na zo maka da labari mai ƙarfi ne.
So, me ya faru?
Ai ranka ya daɗe, na ga Uncle Kabiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan Juma.
Na labe.
Lafiya dai ko? Me ya faru?
Wannan tukunyar shayin ce ta suɓuce.
Ba dai ka ƙone ba ko?
Ranka ya daɗe, na ƙone ka. Hasbunallah.
Sannu. To kana ji Ɗan Juma? Yi maza ka je ka samu magani ka sa a gurin nan. Tashi ka je.
To ranka ya daɗe. A huta lafiya.
Allah ya sauke.
Ka ce ka kawo Kabir jiya. A ina ka gan shi?
Tabbas na ga kawu Kabiru a A layin Auwalu Sambo.
Ka yi masa magana ka tabbatar da shi ne?
Ban yi masa magana ba saboda lokacin ina cikin mota, amma tabbas na tabbatar da shi ne, don sai na ga ya tsallaka ya shiga wani layin ma sannan na yi gaba.
To bayan ni akwai wanda ka gaya wannan zance?
Babu wani wanda muka yi wannan zancen da shi sai kai kaɗai.
To kar ka gaya wa kowa. Ina son wannan zancen ya tsaya iya nan. Kar kowa ya ji bayan ni.
To yallaɓai, ya za ka ce kada kowa ya sani bayan ka san Uncle Kabir ɗin nan yana da laifi kuma 'yan sanda suna neman su ta ko'ina ruwa a jallo?
To idan sun gan shi me za su yi? Eh? Bayan ni yawa laifi kuma na ce na yafe, so what?
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri a kama shi gudun kar ya ƙara shirya maka wata maƙarƙashiyar daban. Ka yi haƙuri ka bari 'yan sanda su kama shi.
Kawu Kabir ya yi nadama. Ba na jin zai iya sake aikata abin da ya aikata a baya. Don haka ba na son 'yan sanda su kama shi, in dai har ba su ne suka gan shi da idanunsu ba.
Yallaɓai, kar ka yi sakaci ka naɗa hannu. Kawu Kabir zai iya zuwa ya ɗauki dukkanin wani mataki da ba a taɓa tunani a kansa ba.
Ba na tunanin haka. Don haka ina son ka ja bakin ka shiru. Kowa ya ƙyale shi, kowa ya ji da rayuwarsa.
Yallaɓai, rayuwarka yana cikin hatsari in har Uncle Kabir yana cikin garin nan. Idan har ba za ka bari a hukunta shi ba, to lallai ya kamata ka ɗauki mataki.
Wani mataki zan ɗauka?
Yallaɓai, ya kamata a nemi security a zuba a gidan nan su dinga kulawa da kai. In ma wani wajen za ka je, su dinga fita suna bin ka don kula da lafiyarka.
A'a, ba za a haka ba manaja. Ni na dogara ga Allah. Sannan kuma duk abin da Allah ya nufa zai same ni, to shi zai same ni. Sannan kuma idan Allah ya kare ni, babu abin da zai same ni.
Na yarda da haka ranka ya daɗe, amma dai duk da haka kar a saki jiki. Uncle Kabir ya ƙara gidan nan ba tare da an san zuwansa ba. Ba a san irin abin da zai aikata ba in har ya shigo gidan nan.
Kwantar da hankalinku, Kawu Kabir ba zai zo gidan nan ba.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai? To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. Na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai siya ya gabata da quality, wani zai siya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sayar da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana son ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
To wai me yake faru, me ya faru ne?
Inna lillahi.
Ka fito daga ɓangaren mai gida kana lafiya?
Bala, muna cikin matsala. Hasbunallahu.
Kana da cikin matsala, ni wallahi ba wata matsala da nake ciki, ni lafiya talau nake.
Kawu Kabiru.
Kawu Kabiru mutuwa yi?
Ba mutuwa ba, ana murna baƙo ya tafi ya bar gari, ashe bai tafi, yana bayan gari ya dawo. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Kawu Kabiru bai bar garin nan ba, yana garin nan kuma ya dawo. Shikenan rayuwar mu tana cikin hatsari.
To an yi na ji barista na cewa ya gudu ya bar gari ya bar ƙasa ma gaba ɗaya.
Wa ya gaya maka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ni na tabbata yanzu in dai muka haɗu ko ni ko kai cikin biyu dama sai ya harba wani, kuma dama kai ka fi matsin haɗuwa da shi.
To wake ta kai ni yadda mutumin nan ya tsane ni, na tabbata in dai mu haɗu sai harbe ni.
Kai, yanzu ka san wani abu? Kai.
Kai dan duba babban matsalar ka. Kai duk wani sako da ya zo daga bakin kai ba abu alkhairi sai sharri. Yanzu wannan wani irin sako ne, irin albishir ne wannan labari na da Allah.
Yanzu Bala, ka san me ke faruwa? Ka san inda na ji labarin nan? Kai, la haula wala quwwata illa billah. Ba manaja ya zo ba?
Eh.
Wurin mai gida?
Ni na buɗe masa ƙofa ma shigo.
To ai zancen ya kawo. Ina zuba shayi sai abin ya, ina jin zancen sai abin ya faɗi a ƙasa.
La haula fi sha'atillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ni yanzu da wannan labarin da ka kamin dan Juma, ni yanzu ba gara ka zo ka ce mini gidan zu ya buɗe duk zakunan ciki sun fita ba da wannan mugun labarin da ka kamin ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu ka san me? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi, kuma daman kai ne mai fita yawo. Kaga in ya haɗu da kai zai fara rafkewa kafin ni. Kai.
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ciki na har ya murɗa ka so nake dan daga wallahi. Dan Juma, ina zuwa. Ina zuwa.
Kai, kar ka tafi ban ɗaki. Kai, ina tunanin fa ya shigo gidan nan fa. Dan ni yanzu ko ban ɗakin ba zan shiga ba.
Ina zuwa to, ina zuwa. Ina zuwa.
Kawo Kabiru masifa ne. Kai. Na wannan mutum, wannan mutum, Allah kai mana maganin sa.
Sannu da zuwa.
Yawa. Kai ne Superintendent Hassan?
Eh, ni ne.
Kai ne ka sa aka kama ɗana?
Na kama yara da yawa wanda ke sai da ƙwayoyi a cikin garin nan. A cikinsu waye ɗanka?
Adanan shi ne ɗana.
Au, dama kai ne mahaifinsa?
Ƙwarai, ni ne mahaifinsa. Na san waɗanda kuke aiki da su sun shaida maka ko waye ne. Amma ka yi baris ka kama min ɗa ko?
Kana mamakin dan na kama ɗanka? Waye kai?
Ko da na samu labarin kai baƙo ne a garin nan shi yasa.
Haka ne.
Baka san ko waye ni ba. To ka sani, mu ne garin nan muna da alfarma ko'ina.
Ba ruwanmu da sani ko sabo. Gwamnati muke wa aiki, ba wani mahaluki ba.
Su waye gwamnati? Mu ne gwamnati, mu muke juya ta, mu muke sa a yi, mu muke sa a hana. Da haka ka bi a hankali idan har kana son wannan aikin naka.
Irin ku dama ba ku da wani aiki sai dai ku ce za ku raba mutum da aikinsa. Ina so ka san cewa masu kishin aikinsu ba sa tsoron su rabu da aikinsu.
Wataƙila akwai abin da ka taka, kana ganin idan ka rasa wannan aikin za ka iya samun wani. Shi yasa kake ƙoƙarin taka waɗanda suka fi ƙarfinka. To ka sani, ba aikinka kaɗai za ka iya rasa ba, wataƙila za ka rasa abin da ya fi aikin.
Barazana kake min da rayuwata, ka ɗauka cewa zan ji tsoronka?
Hassan, ina so ka bi a hankali. Kai baƙo ne. Idan arziki ka zo nema, za ka samu. In kuma tsiya ne, to za mu nuna ma hanyar tsiyar ta inda ba ka zata ba.
Ni aiki ne kawo ni, ba wanda ya isa ya hana ni in yi abin da ya dace. Don haka ka tashi ka fita.
Da kyau Malam Hassan. Good.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na.
Kaga ita wannan tiraktar ita ce take haron. So idan ta yi haron sai mu zuba takin gargajiya.
Kai, gaskiya muna buƙatar kuɗi masu yawa na masu lebo fa. Don aƙalla gonar nan tana da girma, za ta kai hekta 100.
To ya za mu yi? Sai mu fara amfani da kuɗaɗen wajena. So idan ba su ishe mu ba sai mu ari bashin banki.
Bashi kuma?
Eh mana, ka san akwai bankin manoma wanda yake ba wa manoma bashi. Idan suka karɓa suka yi noma, daga baya kuma sai su biya.
Kuma kana ganin idan muka nemi rance za su ba mu?
Me zai hana? Akwai ƙa'idojin da ake bi a samu rance a banki. Kaga sai mu ma mu je mu cike ƙa'idojin. Idan da rabo mu ma sai mu samu.
To kaga kenan idan muka samu bai kamata mu saya tractor ba saboda ƙarfinmu bai kai ba. Tunda ana samun na haya sai mu ɗau na haya a yi mana aikinmu.
Idan muka lissafa kuɗin da gonar za ta ci, muka ga kuɗin da muke da su za su ishe mu, to kaga ai kamata ya mu sayi duk kayan aikin da za mu yi amfani da su a gonar. Kaga ga injin feshi ma, shi ma kaga za mu iya siyan ko guda biyu ne shi ma in muna da buƙata.
Menene shi kuma?
Feshin magani mana, a baya ake goya shi, baka taɓa ganin sa ba ne?
Na taɓa ganin wani yana aiki da shi.
Kai, Sani.
Na'am.
Wai ya kuke damuna da surutu ne da Allah? Eh, idan ba za ku rage murya ba, da Allah ku fita ku ba mu guri.
Yayi Awal, ka kuwa san abin da muke tattaunawa kuwa? Wannan zancen da kaga muke tattaunawa yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata kai ma ka zo ka zauna a yi da kai.
Zancen ku na shirme, ba zancen noma kuke yi ba ne?
Yi mana, zancen noma muke yi. Wannan littafin ma da ka gani yanzu a hannuna, ɗazun nan na nemo shi, yana bayani ne akan dabaran noma.
Noman banza, ana zancen arziki kuna mutane zancen wahala. Ku tattare littafin nan ku fita ku bar gidan nan, wallahi in ba haka ba zan yayyaga littafin nan.
Yanzu kenan babu dama mu yi zancen noma a gidan nan kenan.
Kaga, tun da ya ce baya so, kawai ka tashi mu je. Mu je waje.
Shikenan.
Banzaye 'yan wahala.
Banzaye kawai 'yan wahala. Ana neman kuɗin da za a sayi motoci a hau a ji daɗin rayuwa. Kun zo kuna mana maganar noma, noma, 'yan wahala kawai.
Ofisa, dama abin da ya sa na kirawo ka, ina da wata magana da nake so mu yi da kai.
Me kake so?
Ofisa, so nake ka buɗe min na fita. Akwai wani saƙo da nake so na je na mai matuƙar muhimmanci da nake so na je na aiwatar da shi a waje.
Baka da hankali ne? To ko babanka da kake takama da shi bai isa ya fitar da kai daga nan ba.
Na sani ofisa, amma in ka duba ka gani daga ni sai kai a wannan wurin, za ka iya fitar da ni mana ofisa.
Kai, me kake nufi?
Idan ka buɗe min na fita, kana da hanyar da za ka iya gaya musu cewa guduwa na yi, kuma na san dole za su yarda da kai.
Adnan, ka san ko yadda na tsane ka a rayuwata? So nawa muna zuwa kama ka? Mahaifinka yana mana barazana da aikinmu.
Tabbas na san ka tsane ni ofisa, amma ina mai tabbatar maka da cewa idan har kai min wannan hanya, zan baka maƙudan kuɗaɗen da baka taɓa riƙe su ba a rayuwanka a lokaci guda.
Shut up! Me kake da shi da zaka ban?
Ofisa, zan baka miliyan 1.
Kai min shiru na ce maka.
Ofisa, zan baka miliyan 2.
Idan ka sake magana zan shigo in faffasa ma baki.
To shikenan ofisa, na ƙara ma, zan baka miliyan 3.
Kai, wai ina kake samun kuɗaɗe haka masu yawa?
Ofisa, na ƙara ma, zan baka miliyan 4.
Kai, ba na son wasa ba.
Dama ta ƙarshe zan gaya ma. Zan baka naira miliyan 5.
Ka ce?
Ni fa da gaske nake, zan baka naira miliyan 5.
Kai, da gaske kake za ka ban miliyan 5? A ina kake aje kuɗin, a ina kuɗin yake? Idan ku har da gaske kake za ka ban miliyan 5, to na yi alƙawari zan buɗe ka ka fita daga wajen nan.
Kama saut!
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.